Yanzu haka dai tuni shirye-shirye sun yi nisa wajen gudanar da shirin inganta harkokin kiwo da cinikinsa a jihar Kano. Shirin da ya kasance haɗaka ne da Babban Bankin Duniya da Ma'aikatar Noma da Raya Karkara ta Tarayyar Najeriya da kuma gwamnatin jihar Kano. Shirin da za a kwashe kusan shekaru 6 ana gudanar da shi. Da yake ƙarin haske dangane da yadda shirin zai kasance, mai kula da shirin da ake kira L-PRES a jihar Kano, Dr. Junaidu Yakubu Muhammad, ya ce.
Wannan project din akwai abin da muke cewa direct beneficiaries da kuma indirect beneficiaries. Direct beneficiaries, akalla wannan project din muna so mu targeting din not less than over 5000 mutane wanda suke 'yan jihar Kano ne, waɗanda za mu kawo su, za mu ba su training, kannan kuma za a tallafa musu da abin da suke so su yi a cikin wannan abubuwan guda uku, ko dai noman akuya ko noman kaji, akuya da tinkiya, ko noman kaji, ko kuma harkar madara. Harkar madara nan ita kanta in ka ɗauke ta, akwai different segment da inda mutum zai iya yi.
Yaya shirin na L-PRES zai magance faɗace-faɗacen manoma da makiyaya? Dr. Junaidu Yakubu Muhammad ya ce.
In kana magana harkar crisis nan, za mu shuka ciyawa. Dabbobi waɗanda suke yawo na Fulani, za a samar da ciyawa a faɗin jihar Kano wanda za su je za su yi kiwon su hankalin su kwance. Karan da ake manoma suke bari a gona ya lalace, yadda dabbobi in suka zo su bambar bawon, za mu samar da injina wanda za su dinga crushing din wannan, za su dinga niƙa wannan karan, domin totuwar fa tana da matuƙar amfani.
Shirin bai tsaya ga inganta harkokin noma da kiwo ba, hatta asibitocin da ke kula da lafiyar dabbobi zai shafa, a cewar Dr. Junaidu.
Muna da asibitoci na dabbobi, muna duba su ma mu ga menene matsalolinsu, domin duk mai kiwo, ko ya kake kula da dabba ka da kake bata abinci, wani lokaci za ta zamto bata da lafiya wanda ya kamata ka kai ta asibiti. To su ma nan gurin ban basu a baya ba, za mu je mu yi musu gyara, mu duba cewa menene ya kamata, menene ba su da shi, menene ya kamata mu musu, domin idan an kawo dabba bata da lafiya, ya zamto cewa an bata magani, an bata kulawa yadda ya kamata.
Taron masu ruwa da tsakin da aka gudanar domin tattauna yadda masu sana'ar sai da nono, makiyaya da kuma kiwon kaji za su amfana da shi. Shugabar mata ta ƙungiyar masu sai da fura da nono, Hajiya Hauwa Abubakar, da kuma shugaban ƙungiyar, Lawal Muhammad, sun ce shirin zai taimaka wajen bunƙasa sana'ar tasu.
Dai gwamnati ta taimaka da wannan shawarwarin da muke badawa, muna sa ran insha Allahu Allah zai taimaka.
Kullum ita wannan gwamnati tana buƙatar a inganta harkar da ya shafi kiwo, dogaro da kai. Domin kuma dama sana'ar mu gaskiya sana'a ce ta samar da abin yi, musamman ga matasa maza da mata. To mu nemi wannan shiri fatan alkhairi.
Dr. Aliyu Garba na daga cikin wakilan likitocin dabbobi da suka halarci taron, ya kuma bayyana cewa.
Kamar misali yanzu, kamar a dabbobi da muke da su a daji, mafi akasari nonon da suke bada ba nono bane mai yawa. To ta wannan shirin ne idan aka yi amfani da kamar baye na shanu, maimakon saniya ta bada nono kamar lita 5, idan aka baye hanya ta zamani za ta iya samar da ainihin nono fiye da haka.
A ƙarshe, shugaban shirin inganta harkokin kiwo da kasuwancinsa a jihar Kano, Dr. Junaidu Yakubu Muhammad, ya gode wa ministan ma'aikatar harkokin noma da raya karkara na tarayyar Najeriya da kuma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa ƙoƙarin da suka yi wannan shiri ya zo jihar Kano. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.